Gaban bidiyon mu akan tarihin Imam Husaini alayhi salam har zuwa kisa. Imam Husaini dai, bayan ayoyi da hadisai sun tabbatar da matsayin shi da karamomin shi, Imam Husaini ya rayu, ya taso gaban manzon Allah, a tarbiyyar manzon Allah da Imam Ali da soyayya ɗan uwansa Imam Hassan. Haka Imam Husaini yana ta rayuwar shi har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya zuwa ya koma gun Allah. Imam Ali ma aka kashe shi, yana tare da ɗan uwansa Imam Hassan. Haka Imam Hussein ya ci gaba da rayuwa. Kaga yana cikin wanda suka je yaƙin Siffin, yaƙin Nahrawan, duka domin taimaka ma Imam Ali. Bayan ba irin gudunmawar da bai ba wa Imam Ali ba, saboda jarumi ne shi ma kamar ɗan uwansa Imam Hassan da ɗan uwansa Muhammad Hanafi. Ana cikin haka ne kwatsam Imam Ali yayi wafati, aka kashe shi. Imam Hussein, Imam Hassan sai ya zama khalifa. To bayan Imam Hassan ya zama khalifa, sai Mu'awiya ya nuna bai yadda ba. Mu'awiya tashi rigima, yana ta ƙoƙarin ya haɗa faɗa, ya kashe, ya zamo abin da zai asa a kashe musulmai, a zubar da jinin musulmai. Shi kuma Imam Hassan ya gane haka. Da haka Imam Hassan ya tsaya tsayin daka domin ya haɗa runduna a dakatar da aikin Mu'awiya. To Mu'awiya sai amfani da haka yayi don ya ƙirƙira wani shiri, sai ya ce Imam Hassan ya zo su yi sulhu. Wato saboda ya san Imam Hassan ba zai yi sulhu da shi ba. Kaga Imam Hassan bai sulhu da shi ba, matsayin Mu'awiya tunda ba mutumin kirki ba ne, kaga Imam Hassan ba zai yi sulhu da shi ba. Kaga sai ya samu dama ya ce kaga Hassan dan Annabi ya ƙi yin sulhu da shi. Da haka an tashi yaƙi sai ya kashe Imam Hassan, sannan ya dawo kila ma ya dinga makokin kashe Imam Hassan da sauransu. Shi kuma Imam Hassan daman saboda ya san siyasa, ya san komai, Imam Hassan jarumi ne kamar ku yadda na faɗa muku ko sani. To Imam Hassan sai ya ce to ya yarda a yi sulhu, ya rusa bajet ɗin Mu'awiya na ƙoƙarin ka Imamu Hassan ya yi sulhu da shi a samu daidai. Da haka Imamu Hassan sai ya ce to ya yi sulhu da goyon bayan Imamu Husaini, zai cewa lokacin Imamu Hassan shine khalifa. To haka Imamu Hassan ya haƙura da wannan khalifanci ya ba Mu'awiya, amma bisa sharadi. Ya ce to bayan ni ƙanina Husaini shi zai ci gaba da jagorantar musulmai, in kuma kai ma ka mutu, to Husaini da shine magaji. To haka Imam Hassan, sai Mu'awiya ya kisisina, ya san yadda zai ya sa matan Imam Hassan ta kashe Imam Hassan, ta sa mai guba ya sha wa fati. Da haka shi Mu'awiya kuma da ya tashi sai ya naɗa ɗansa Yazidu, ya ce ɗansa Yazidu shine magajinsa, ya zama shine magajinsa bayansa. Mu'awiya dama ya saba kala alƙawari. Kaga shi ya kashe dan Sayyidina Abubakar, Muhammad bin Abubakar, shi ya kashe shi, shi ya kashe Nana Aisha Mu'awiya. Mu'awiya shi ya kashe Imam Hassan. Kaga ya kashe Hujr bin Adi. Sahabbai da yawa da Mu'awiya ya kashe su, ya kashe Ammar bin Yasir. A cikin tsarin yadda Imam Hassan ya nemi sulhu, ya ce a daina zagi Imam Ali kamar yadda ake a Hasham, a daina. Sannan dole Mu'awiya ya amfani da abin da manzon Allah ya kawo, kai aje ringa amfani da wani abu ba wannan ba. Nan take dai bayan Mu'awiya ya mutu, sai ɗansa Yazidu ya zama khalifa. Yana zama khalifa kawai sai ba da umarni, Yazidu kenan, dan Yazidu dan giya ne mai wasa da karnuka, duk wani da mata da sauransu. Don haka sai ya ce a je a tilasta Imamu Hussein ya zo mai bai'a. Da haka Imamu Hussein da ya ji haka sai tashi je kabarin manzo Allah, ya faɗa manzo Allah to ga abin da ke faruwa. Da haka shi zai hijira daga nan Madina zuwa Makka, daga nan ya hajji ya koma kuma Maka da zama, tunda dai ana ƙoƙarin kashe shi. Saboda shi Yazid ya ce in dai Imamu Hussein bai mai bai'a ba, to abin da ya kamata ya a cire kan Imamu Hussein a kawo masa. Ci gaba da bibiya ma cikin wannan channel namu mai suna AS da Chama TV a YouTube, TikTok, Instagram, Twitter domin samun bidiyoyinmu da zarar mu dora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.